Taskar labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wani kira da ake yi wa masu hankali idan watan azumin Ramadana ya kama. Can daga kotun addinin Islama ta kasuwa mai zamanta a Shahuci kuwa, za ku ji umarnin da kotun ta yi ga Malam Lawan Sha'aibu Triumph ya bayyana gabanta a ƙarar da Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari ya shigar gabanta. Muna nan tafa da rahoto kan illar kyankyaso ga lafiyar bil'adama da ma yadda take kasancewa a titunan jihar Kano yayin da ake azumin watan Ramadana. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Ya fito amare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Tabbas, shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa su kurkucewa taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash don sanya gashi ya laushi luƙui-luƙui lumus tubus, kuma ya tsaye tsini ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Soso.
Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaida Street.
Ko kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Komai ke buƙata kai.
Daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwal Ado Ungogo, a madadin shugaban ƙaramar hukumar Tsanyawa, Honorable Abdullahi Ishaq ‘Yan Awaki, na mika saƙon taya murnar shigowa azumin watan Ramadana ga mai girma jagoran ɗarikar Kwankwasiya, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da mai girma zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Taja Usman, da mai martaba sarkin Kano Khalifa Malam Muhammad Sunusi na biyu. Saƙon taya murnar shigowa azumin watan Ramadana ga kafatanin 'yan jam'iyyar NNPP da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Haka zalika, daraktan kuɗi da mulkin na ƙaramar hukumar Tsanyawa na taya ɗaukacin al'ummar jihar Kano barka da shigowa watan Ramadana. Injiniya Auwal Ado Ungogo na kira ga al'ummar jihar Kano da su dage da addu'o'in fatan alkhairi da samun nasara ga mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano domin ci gaba da samun damar bulbulo da ayyukan raya ci gaban al'ummar jihar Kano. Wannan saƙon taya murna ne na shigowar watan azumin Ramadana daga daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwal Ado Ungogo. Allah ya karɓi ibadunmu. Ramadan Karim.
Kana ta aiki gwamna, wasu ku suna ta ihun banza.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai rana ya haɗa mana.
Wannan dalili na ƙunshe ne a umarnin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya baiwa wata mata daga matan Madina, inda ya ce, idan Ramadana ya zo, ki yi umara a cikinsa, domin umara a Ramadan daidai take da hajji. A ruwayar Muslim ma har da ƙarin cewar daidai take da hajji tare da ni, wato tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka hore mana umarar watan Ramadan domin ladan aikin hajji cikakke ya shiga cikin ladan da za mu tashi da shi a gobe alkiyama. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku tarin ladan da musulmi zai samu idan ya ciyar da mai azumi abinci. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada.
Ya kuma sa mu dace. Can daga kotun shari'ar Islama ta kasuwa mai zamanta a Shahuci kuwa, bisa jagorancin mai shari'a Malam Abda Abdullahi Waiya. A Talatar nan ce kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar da Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari ya shigar, yana zargin Malam Lawan Sha'ibu Triumph da kalaman ɓatanci ga marigayi Sheikh Malam Nasir Muhammad Kabara da kuma al'ummar musulmin da suke gabatar da maukibi da sauran wasu al'amura na addinin Islama. A zaman kotun na wannan rana da kotun ta karanta nazarinta, mai shari'a Malam Abda Abdullahi Waiya ya umarci wanda aka yi karar Malam Lawan Sha'ibu Triumph ya bayyana gaban kotun a ranar 20 ga wannan wata da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. To idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar makwabciyar jihar Kano Jigawa da ke da matsugunni a birnin Dutse, rundunar 'yan sandan ce ta nasarar kame wasu matasa haɗe da wasu tumujin ƙwayoyi da ake zargin matasan sun addaba al'umma da su, musamman a ƙananan hukumomin Kazaure da Gwaram. Wakiliyar Taska Khadija Adam Yahaya Gano na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Mutanen da suka haɗar da Awal Ibrahim mai shekara 25 mazaunin Ƙofar Kudu a garin Kazaure, da Ibrahim Abdulrazak mai shekara 20 mazaunin Katogi a garin Kazaure, da Abdullahi Suleiman mai shekara 20 mazaunin Kanti a garin Kazaure, da Safiyani Isyaku mai shekara 20 mazaunin Makera Sara a garin Gwaram, da Abba Iliya mai shekara 18 mazaunin unguwar Rimi a garin Sara, da Ɗayyabu Musa mai shekara 27 mazaunin Sara, da kuma Usman Ahmad mai shekara 20 mazaunin garin Nasara a yankin ƙaramar hukumar Tagwaram da ke jihar ta Jigawa. Sun fada kumar jami'an 'yan sandan jihar ta Jigawa ne bisa zargin su da aikata laifuka daban-daban da ke da nasaba da harkar ƙwayoyi. Da yake yi wa Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa SP Shisu Lawan Adam ya bayyana cewa bayan sun kame matasan, sun yi nasarar ƙwato ƙwayar Exol 703 da ƙwayar D5 870 da ƙwayar Lara 200 da ƙwayar Diazepam 26 da ƙwayar Tramadol 26 da fakitin Sholisho 86 da madarar sugudaye kwalba 48 da kuma kullin tabar wiwi 23, inda ya ce da zarar bincikensu ya kammala za su gurfanar da su gaban kuliya. Khadija Adam ya gano a Taskar Labarai.
To Khadija, Allah ya shirye matasanmu ya kuma sa su gane gaskiya. Cikin rahotonmu na rana mai kamar ta yau a tarihin addinin Musulunci, wakilin Taska Husaini Kabir Minjibir ya shirya tsaf inda zai kawo mana tarihin rana ta huɗu ta watan Ramadana.
A rana mai kama da ta yau, ranar 4 ga watan Ramadan, Khalifa Abubakar Sadiq radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko, ya rasu. Ya kasance ɗaya daga cikin sahabi mafi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da musulunci bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci dai, 4 ga watan Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka fara shirin fuskantar rundunar Qurayshawa a yaƙin Badar, wanda ya faru a 17 ga watan Ramadan. Wannan da ya kasance babban nasara ga musulmai kuma ɗaya daga cikin manyan abubuwan tarihi a musulunci. A ranar 4 ga watan Ramadan ɗin dai aka fara gina masallacin Kairawan a ƙasar Tunisia, ƙarƙashin jagorancin Uqba bin Nafi'u. Wannan masallaci yana ɗaya daga cikin tsofaffin masallatai masu daraja a duniya, kuma ya taka rawar gani wajen yada addinin musulunci a arewacin Afirka. Wallahu a'alam. A shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu, za ku ji mu a rana ta biyar a tarihin addinin musulunci a watan Ramadana. Hussein Kabir Minjibir a Taskar Labarai.
Husaini, Allah ya bada lada. To da yake kuma har yanzu muna batun na azumi, al'ummar jihar Kano na ci gaba da samun tagomashi a wannan wata na Ramadana mai alfarma, musamman daga hannun masu hali waɗanda kan tallafa wajen samun na buɗe baki da ma yadda za a yi sahur cikin nasara. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Naja'atu Idris Sabon Sara ta haɗa mana wannan rahoto.
Ko da yake dai masu hali cikin al'umma na ƙoƙarin tallafawa marasa ƙarfi da abin da za su sanya a bakin salati alfarmar watan Ramadana domin dacewa da lada. Wasu masu rabon tallafin da Taska ta yi tozali da su a unguwar Sani Mai Nage sun bayyana cewa.
Sunana Abdullahi, muna muke wannan rabon, kuma mun tashi rabawa duk Gida gida muke bi mu raba. Muka shiga unguwa, yawanci gidaje gaskiya muna raba, muna ba su wannan raba.
Sunana Salisu. A ka'idar aikin gida gida ake bayarwa, ba ma bayarwa a hannu, gida gida ake raba shi duk Ramadana muna yi.
A nasu ɓangaren, wasu cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana gamsuwa da tsarin.
Wannan abinci an kawo min shi har cikin gida, ba ƙaramin jin daɗi ne ba, na yi matuƙar murna. Kan Allah ya bashi ƙwarin gwiwa ci gaba da aikata da wannan abu.
Sunana Fatima Umar daga Sani Mai Nage. Iya muna farin ciki an ba mu wannan abinci. Gode, Allah ya saka da alkhairi.
Fatan Taska dai masu hali za su ci gaba da tallafawa marasa ƙarfi domin samun damar gudanar da ibadar azumi cikin nutsuwa. Naja'atu Idris Sabon Sara, Taskar Labarai.
To Naja'atu, da fatan an sha ruwa lafiya. Mai saurare, kada dai ka shafa. Shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To idan kuwa shirin na Taska ya leƙa majalisar dattawan ƙasar nan da ake ci gaba da dambarwa, da alama dai ƙura ta fara lafawa kan zargin da wata sanata mai suna Natasha ta yi wa shugaban majalisar da wasu ɗabi'u marasa daɗin ji. Wakiliyar Taska Khadija na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
In dai za a iya tunawa, takaddamar tasu ta fara ne bayan da shugaban majalisar dattawan ya sauya wa sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya gurin zama a zauren majalisar. Lamarin da ya sa Natasha ta hau dokin naƙi na ƙin komawa sabon gurin da aka bata. Nan take shugaban majalisar ya daka mata tsawa, wane tudu wane gangare sai Natashan ta maka su a gaban kotu kan zargin ɓata mata suna. Har ta nemi kotun ta tilasta wa shugaban majalisar ya biya ta diyyar zunzurutun kuɗi har naira biliyan 103 kan ɓata mata suna da ya yi. Bayan shigar da ƙarar a kotun, daga baya kotu ta zargi Akpabio da yunƙurin ci mata zarafi ta hanyar yin lalata da ita. Sai dai bincike ya gano cewa ba wannan ne karo na farko da Natasha ta taɓa zargin manyan mutane da ci mata zarafi ba, ciki kuwa akwai shi kansa shugaban majalisar dattawan da Reno Omokri a shekarar 2014, wanda ta zargi tsohon hadimin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, wanda ta wallafa a shafinta na Facebook. Na ukunsu shine Emmanuel Odo, wanda a shekarar 2020 ta zargi mijinta na yanzu kuma tsohon gwamnan jihar Delta da take mata haƙƙinta da cin zarafinta, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na X. Sai dai yanzu a iya cewa ƙurar ta fara lafawa bayan da majalisar dattawa ta ƙi kafa kwamitin da zai binciki zargin da ake wa shugaban majalisar. Dama 'yan magana kan ce ciki da gaskiya wuƙa komai tsininta ba ta huda shi. Khadija Usman Sheka a Taskar Labarai.
To Nana, Allah ya daidaita tsakani. To a yanzu haka dai wani binciken masana harkokin lafiya ya gano cewa zama da kyankyaso a gida ya hau kwanuka da sauran kayayyakin abinci na da matuƙar haɗari ga rayuwar bil'adama. Wakiliyar Taska Nafisa Bature Indabawa Na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Kamar dai yadda Hausawa kan ce fahimta fuska, kuma ilimi kogi ne. Wannan batu dai haka yake, duba da yadda ake samun ƙorafe-ƙorafe tsakanin malaman tarihi da na bincike game da wani maudu'i ko tarihi. Yanzu haka dai wasu masana kiwon lafiya suka gargaɗi jama'a game da hatsarin zama da kyankyaso a cikin gida, musamman ma dai a cikin wajen dafa ɗa'ami, inda suka ce hakan na iya haifar da cututtuka masu nasaba da typhoid da wata mummunar cuta mai suna salmonella. Dr. Mojirola Fasiku, wani ƙwararre ne a harkar lafiya da ke asibitin koyarwa na Jami'ar Ilorin, ya ce kyankyaso dai wannan na nan masai, na ɗauke da ƙwayar cuta wadda take samowa daga bayan gida da shara, wanda ka iya yaɗa shi akan abincin da muke ci domin neman lafiya. Profesa Olugbenga, ƙwararre a fannin kimiyyar abinci daga Jami'ar Bells Ota, ya bayyana cewa cin abinci mai ɗauke da cututtuka na iya haddasa gudawa, amai, ciwon ciki da sauran matsalolin lafiya. Ya ce rashin tsafta a cikin kicin na janyo cututtuka masu nasaba da abinci, wanda kan iya haifar da illoli ga lafiyar mutane, musamman yara da tsofaffi. Masana sun buƙaci jama'a da su kula da tsafta, su rufe abinci da sharar gida tare da tsaftace wuraren girki domin hana yaɗuwar cututtuka. Dr. Fasiku ya gargaɗi mutane da su kauce wa barin kwanuka marasa wanki da buɗaɗɗen kwandon shara a gida, musamman a kicin, domin hana kyankyaso samun matsuguni. Nafisa Bature Indabawa, Taskar Labarai.
To Nafisa, da fatan al'umma za a kiyaye domin gudun jefa kai cikin wahala. To da yake dai har yanzu muna batun na azumin watan Ramadana. Talatar nan ce ke zama 11 da fara baje kolin kayan masarufi wanda gwamnatin jihar Kano ta shirya domin sauƙaƙawa Kanawa. Wakiliyarmu Amina Bello Muhammad Hausawa ta halarci kasuwar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Tabbas har ya zuwa yanzu wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, kasuwar baje kolin kayan abinci da ke Trade Fair na can na ci gaba da sayar da kaya a kan farashi daidai da aljihun malam talaka. Taska ta leƙa a karo na biyu domin kalato muku yadda ake hada-hada a wannan kasuwa. Ga dai yadda muka tattauna da wasu masu saye da sayarwa.
Ni sunana Honorable Kabira Ado Dila, wanda aka fi sani da Balagwano, organizing secretary na 'yan gwari na jihar Kano. To alhamdulillah, gaskiya kamar yadda ake faɗi wannan kasuwa ta baje koli, to gaskiya baje koli ce. Da farko dai zan fara yi wa mai girma gwamna godiya bisa tallafi da ya sa wa 'yan kasuwa domin su zo a watan Ramadana su sauƙaƙa wa mutane farashin kayan abinci. Kuma alhamdulillah mai girma gwamna ya ba da gudunmawa sosai, kuma an sauƙaƙa, ana sauƙaƙawa da kwana 2 zuwa 3 nan fara azumin nan kullum kayan miya ƙara kuɗi yake, ba ranar da ake tashi bai ƙara farashi ba. Amma mu tun ranar da muka zo kafin azumi muka fara saida har yanzu ba mu canja ba, amma kullum ba wanda bai ƙara kuɗi ba cikin su ba. Kuma da tallafi na gwamnati da ta sa a ciki shi yasa ake ciyarwa wannan farashin da aka fara yi da shi.
Kowa ya sauƙaƙa za ya ga da sauƙi. Sauƙin kenan da aka yi gamin gwiwa da gwamnatin jihar Kano da kuma 'yan kasuwa albarkacin watan Ramadana. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, sannu da ƙoƙari. To a nan kuma sakamakon yawaitar cunkoson ababen hawa, kasancewar baƙi na ta shige da fice a kasuwannin jihar Kano, da ma mummunar ɗabi'ar nan ta rashin haƙuri a kan titunan jihar Kano, musamman yayin da ake dab da shan ruwa da kuma lokacin da ake hada-hadar kai kawo, ta sa wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya zagaya, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Da yawa-yawan lokuta al'umma masu ababen hawa suna nuna halin nan na rashin haƙuri a kan manyan titunanmu, wanda hakan yana haddasa cunkoso ababen hawan a wannan lokacin. Taska ta ziyarci gadan nan ta Ƙofar Ruwa wanda duk yake a wannan yankin kamar Rijiyar Lemo, Mil Tara, Ɗanbatta da Dawakin Tofa, dole sai ya haɗu da wannan cunkoson na wannan gadar. Hakan ta sa muka je daga bakin waɗanda suke sana'a da kuma zama a wajen.
Sunana Abba Sa'id. Abin da yake kawo cunkoson ababen hawa a wannan hanya ta Babban Layi, Kurna Babban Layi zuwa Rijiyar Lemo shine yawan jama'a wanda za a taso daga kasuwa lokaci guda, kowa yana ƙoƙarin ya je gida. To gaskiya shine yake sa hanyar take go slow.
Sunana Yahaya Abubakar. Go-slow na babban farko dai da rashin haƙuri kan wani wanda yake direba, in dai abin hawa ne kawo sunan ka direba. Amma ba haƙuri ko ba bin doka.
Ko abin da ya kawo wanda ya kawo go-slow a gari na daga Ƙofar Ruwa zuwa har Rijiya Lemu, rashin haƙuri mutane ne. Rashin haƙuri da shi ke haifar da shi. Da gani ne kar su wuce lokacin sha ruwa. Shi ya kawo haka, ko ba lokacin sha ruwa ba ne akan gwata mu na yake.
To ai dama duk abin da haƙuri bai yi ba, to rashin sama ba zai baka shi ba. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdul, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma al'umma za a ringa hattara, domin dai watan azumi wata ne na rahama. Shin ko mai saurare ya san irin azumin da zaki yake yi? Wakilar Taska Jamila Idris Sheshe ta tattauna da wani malami, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Zaki dabba ne da ake yi wa laƙabi da sarkin dawa, waɗanda kuma masana ke alaƙanta shi da siffar ƙarfi da kuma ƙin raini, al'amarin da kan sa masana da yawa sun gudanar da nazari a rayuwarsa. Idan za a iya tunawa, a shirinmu da ya gabata, mun ambata muku cewa akwai rukunan zakunan da ke yin azumi tamkar mutane, kamar yadda masana suka tabbatar. A tattaunawar da Taska ta yi da Malam Mahinaniya, ya bayyana baiwar da Allah ya yi wa zaki.
Akwai wani masani Kaisu ɗan Ubad da Imamu Jiyali ya kawo a cikin littafin shi Gunya li Ɗalibi Muridil Haq, yana faɗa cewa kanatul wahashu tasumu yawma Ashura. Alhu wahash, dabbobin Madawa. So a cikinsu akwai zaɓaɓɓu, in ranar Ashura ma ta kama, saboda mahimmancin ranar da girmanta, su ba sa cin abinci da rana. Ko da za ka jefa musu su abinci, ba za su ci da rana ba kirikiri, sai rana ta faɗi sannan za su ci. To a cikin irin waɗannan dabbobi akwai zakoki da Allah ya yi su da wannan ɗabi'ar, da cewa idan irin waɗannan kwanuka muhimmai suka kama, ba sa cin abinci da rana sai dare. Abin da ake nunawa, ana so a nuna Ashura da wasu kwanuka da suke masu alfarma. Yana nuna mana a'a, shi fa duk zaki ko duk dabba ko duk halittar Allah akwai izina. Wannan Ubangiji yana ta faɗa a littafinsa, wa kan min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Ashe a ɗaki na kafin fito akwai aya, ni ne dai ban gane ba.
A shirinmu na gaba za a ji mu ɗauke da halayyar wata dabba. Jamila Idris Sheshe a Taskar Labarai.
To Hajiya, ai dama ilimi kogi ne, to domin jin lokutan da za a ƙarƙare sahur a wasu daga cikin biranen ƙasar nan, ga rahoton wakilin Taska Shu'aibu Yahaya Imam.
A Laraban nan, al'ummar Musulmi a birnin Kano za su ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:23. Al'ummar Musulmi a birnin Dutsen jihar Jigawa za su ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:20. Musulmin jihar Taraba za su ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:11. Sai birnin Badin na jihar Oyo, inda za su ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:40. A birnin Fatakwal za a ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:27, yayin da Musulmi a jihar Anambra za su ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:17. A birnin Benin na jihar Edo za a ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:33. Birnin Gusau na jihar Zamfara za su ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:30. Sai Kaduna garin gwamna, inda za a ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:27, yayin da birnin Asaba da ke jihar Delta za su ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:29. Birnin tarayya Abuja za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:26. Sokoto birnin Shehu za su ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:36, yayin da Lakwajen jihar Kogi za su ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:26, yayin da Lakwajen jihar Kogi za su ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:29. A birnin Yolan jihar Adamawa za a ƙarƙare sahur da misalin ƙarfe 5:07, yayin da birnin Damaturu da Gashuwa za su karkare sahur da misalin ƙarfe 5:09. Gombe za su karkare sahur da misalin ƙarfe 5:12. Zaria za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:26. Za mu karkare da Ikejan jihar Legas, inda za su kammala sahur da misalin ƙarfe 5:42. Shu'aibu Yahaya Imam a Taskar Labarai.
To Imam, Allah ya bada lada. Kafin mu karkare shirin a nan kuma ana cigiyar wani yaro almajiri mai suna Muhammadu. Muhammadu baki ne, yana sanye da riga kalar ruwan ɗorawa da rubutu a jikinta, mai kimanin shekara 12, ya bar makarantarsu da ke unguwar Masaka, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, da zummar zai tafi gida Nijar sati 4 da suka gabata, har yanzu ba a gan shi ba. Idan Allah ya sa an ga shi wannan yaro almajiri Muhammadu, a kai shi Dawakin Kudu ko a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 07035779064. Sai kuma takardar wata baiwar Allah da ta shigo ɗakin Taska tana neman taimakon ku bayan Allah da kuɗin da za ta biya haya, wanda ta ce tuni ta iya samar da 30,000, 40,000 ce ta tsaya mata kuma an tashe su. Sai kuma wani bawan Allah da ya shigo ɗakin Taska da neman tallafin ku bayan Allah, ya ce ya iya ɗinki, yana neman a taimaka masa a siya masa keke domin da ya samu ya ɗora sana'ar don da ya dogaro da kansa da kuma ciyar da iyalansa. Sai kuma wata baiwar Allah da ta shigo ɗakin Taska tana neman tallafin ku bayan Allah da abin da za su yi shan ruwa ko buɗe baki, wanda ta ce ƙarfinsu ya ƙare, ga kuma yara. Masu tallafawa, Allah ya saka da mafificin alkhairi, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne ya sarrafa na'ura. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurari lafiya.